أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mambobin Majalisar Kariyar Ƙasar ta Ƙasa, Ministan Sadarwa, Wasiƙa da Tattalin Arzikin Dijital, mambobin gwamnati, jakadun ƙasar waje da suke tare da mu a yau da safe, Manjo Hamza Al-Mustapha, shugaban tsaro na Najeriya mai ritaya, mai girma gwamnan jihar Yamai, masu girma sarakunanmu na gargajiya da malamanmu na addini, malama shugabar ƙungiyar 'yan jarida ta Afirka a harshen Hausa, Maryama, Malam Tijani, wanda yake wakiltar ƙungiyoyin harshen Hausa na Chadi, 'yan uwa, ya ku baƙi, ya ku mahalartan taron nan. Da sunan shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, jiya Juma'a da safe ya wakilce ni saboda wasu uzurori da suka same shi a yau da safe, in zo in same ku a nan mu tattauna, in faɗi wasu abubuwa kaɗan daga cikin abin da ya faranta mishi rai. To da za mu rabu ya ce yana tsammani dai in na zo ba da Turanci ba ne zan yi muku magana. To sai aka wayi gari wanda suka rubuta abin da zan faɗi kusan takardu 20 sai suka yi shi a Turanci. To sai na ce musu, a ba haka ba za a yi, sai kun je kun maida shi a harshen Hausa. To har wajen ƙarfe 1 suna yi bakin ƙoƙarinsu. To amma idan zan yi aiki da abin da muka gani daga farin wannan taro har zawa yanzu, bai cancanta ba in dame ku da surutai a nan. Na farko, gwamnan jiha ya yi sanarwa da abubuwa, abin da ya shahi menene, ina ne muka sa gaba, menene dalilin da muka zo cikin wannan ƙangin, menene muka taki cewa ba gudu ba ja da baya. Bayan shi, Manjo Hamza shi ma ya ɗan tsokaci kaɗan irin abubuwan da ya faɗi wanda suka ratsa hankalinmu, ya ƙara jinjina mu. Kuma ita ma Hajiya Naja'atu, Hajiya gwagwarmaya, Hajiya mai kishi, Hajiya mai neman kawar da duk wani wanda zai kawo ya sa zomo ya tsuguna tsakanin Nijar da Najeriya. Kuma bayan haka ita ma Maryama ta yi ɗan sanarwa. To kenan duk irin abubuwan da ya cancanta a sani duk an faɗe su. Sabili da haka, abin da zan iya in faɗa sai in yi addu'a. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa wannan taro da aka yi a yi shi ya watse lafiya. Zan ɗauki abu biyu ko zuwa uku abin da na ji. Na farko, duk wanda suka ba da sanarwa a nan sun ce a jajirce. Kowa ya gani zawwar sojoji a ƙasar mu a nan, irin wanda maƙiya a waje suke kurɗa-kurɗa, su buɗe duk safiya kundin sarƙaƙiya, duk safiya suna nema su kawo hari.
Duk kun san da haka, kenan ya cancanta a bisa wannan mu jajirce mu ci gaba da wannan gwagwarmaya da ake yi. Na biyu, an yi zancen a ji tsoron Allah. Dukanmu nan yawanci musulmi ne, kuma duk irin abin da za a yi ba daga sama ba muka duro. Allah da ya yi mu ya sa mu tafarkin inda za mu yi abin da ya ce a yi, kada mu yi abin da ya hana. Musamman 'yan jarida, kada su sa a kansu abin da suke yi Allah subhanahu wa ta'ala baya kallon su. Annabi mu alaihi salatu wassalam yana cewa kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati. Kowannenku makiyayi ne, sai an tambaye shi abin da ya yi. Ba idan haka a cikin littafinmu mai tsarki Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa bismillahir rahmanir rahim, faman ya'mal misqala zarratin khairan yara. Duk wanda ya aikata abu na aiki na asha ko mun kananta shi da zarra, Allah zai nuna mashi shi. Wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. In kai abin kirki zaka gan shi, in kai abu na lala Allah zai so a gaba. To kenan 'yan jarida, wannan taro da za ku yi sai ku yi shi akan tsoron Allah da abin da yake sa a ci gaba na ƙasashenmu, kuma ya zamanto ku faɗi gaskiya. Zan ba da misali kaɗan. Kama a shekaran jiya mun yi taron gwamnati, akwai wata rediyo na ƙasashen waje sai ba ta faɗi abin da aka yi. Menene ya sa shugaban ƙasa ya sa a yi taron wannan? Saboda ambaliya da aka yi, kowa ya gani bisashe namu sun rasu, an samu rasuwa ta mutane, abinci babu, hanyoyi sun yanke. To ya tara mambobin gwamnati ya ce to sai a yi ƙoƙari a ga yadda za mu yi wanda abin da ya same su a kawo musu tallafi. Kuma a wannan karan ba masu a ce ƙasashen waje ne suka zo suka yi, kenan da kanmu za mu tara. Wato sai ya ce a cikin kuɗaɗen nan da wasu baya da suka yi rubda ciki da kayan al'umma da aka kwato su, sai a ɗauko kaɗan, misali kamar miliyar 2 na sefa, a sa shi a kan gudunmuwa. Kuma abin da ya shahi littafi namu na budget na ƙasa, aka ɗauki miliyar 10, kenan miliyar 12. Wannan rediyo tun jiya da safe bayan ƙarfe 6 har zuwa da daddare sai suke cewa wai kaɗai miliyar 2 wannan gwamnatin ta huddo ta sa. To ga misali na ƙin gaskiya da ganin da ƙarya ma za a ce, tunda ba haka ba ne aka yi. To kenan muna so ya zamanto wannan taro da za ku yi a waye ma mutane kawunansu, abin da aka gani na gaskiya a faɗi, kuma a yi yadda za a yi a bi hanya ta farki inda ƙasashenmu za su bunƙata. Ina son kuma in nuna cewa ƙungiyarmu ta AES na Sahel, kowa ya yi shaida cewa bayan juyin mulki na bara, bayan da ƙoƙarin da aka yi ba a yi ba saboda ECOWAS su saurare mu ma su san menene dalili da yasa aka yi juyi, suka kuke cewa ba za a yi ba za su yi, har ta kai mu inda muka ce to za mu janye da Burkina Faso da Mali da mu muka kafar da wannan ƙungiya tamu. Ita wannan ƙungiya ta sa gaba a cewa arzikinmu zai zamanto namu ne, al'adunmu za su zamo namu ne. Kenan babu wani a gaban nan wanda zai zo ya ce ga abin da za ku yi, mu bi abin da ya ce. A cikin wannan sa'in ina son in haɗi kuma a ji a daidai lokacin da suke zuwa suna zawa, shugaban ƙasa Janar Tchiani ya ce wallahi tallahi summa tallahi, in ba dan malaman da sarakan Najeriya ba, ko amsarsu daga iyaka za mu tsaye da su. Saboda darajar wannan, Hajiya Naja'atu ta faɗi tsakaninmu da Najeriya, shi Manjo Almustapha ya faɗi, uwa ɗaya uba ɗaya.
Muna so a dawo a bisa haka, ya zamanto abin da ya sha mu kai ya sha muku kai. Kamar ya zamanto 'yan ta'adda yanzu da muke gani suna leƙowa, a samu haɗin kan da za mu samu mu ciwo kan wannan, a zamna lafiya da zaman lafiya. Abu na uku shine wato gaisuwa, ta'aziyya. Kowa ya gani sarki na Gobir inda ɗan ta'adda suka kama shi suka hallaka shi. Muna muku ta'aziyya. Allah ji kansa da rahama, Allah ya sa ya huta. Waɗannan da suka dame mu, Allah sa mu ya kawar mu da su. In 'yan uwa ne, in Allah zai shiryar da su ya shiryar da su, in kuma ba zai shiryar da su ba, Allah Ubangiji ya mana maganin su. Kenan a yanzu a taƙaice ina muku fatan alkhairi, kuma ina sa ran cikin kwanaki kaɗan da za ku yi aiki ya zamanto kun fitar mumu da hanyar da za a bi, inda in kun ga gaskiya ku faɗi, in kun ga za a kawo ma ƙasashen mu hari ya zamanto ku za ku jajirce ku hana. Sai in ce a taƙaice, Allah sa a yi a gama lafiya. Wannan taro a yanzu sai mu ce Allah sa mishi albarka, Allah sa ya gama lafiya, Allah Ubangiji ya sa ƙungiyar nan taku ta ƙasar Sahel ta daɗe, Allah sa haɗin kai na Afirka gaba ɗaya ya jajirta ya daɗe. Sai in ce na gode. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Godiya ga Prime Minister mai girma Ali Lamine Zeine, Ali Muhammad Lamine Zeine. Kuma sai mu ce jawabin nashi shine ya tabbatar da buɗe wannan taro mai mahimmanci, kuma kwana 3 lalle 'yan jaridar mu za su tattauna bisa ga yadda ya kamata su ta yadda aikin gaskiya. Sun ji huɗubar da aka yi wadda shugaba Prime Minister ya yi.
Ake fuskanta, musamman ma babban makasudin da yasa aka shirya wannan zaman taro na wayar da kan al'umma, musamman ma 'yan jarida na sashen Hausa na nahiyar Afirka.
Yanzu za mu zo ga wato ya zamanto rezo wannan ya ɗauki niyya ba da tukuici ga shugaban ƙasa, cewa da shugaban majalisar ceton ƙasa, Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani, Hajiya Maryama da mutanensu za su ɗauki wannan tukuicin a ba da shi ga mai girma Prime Minister.
Wannan jawabi na Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine za a iya cewa jawabi ne mai kama da wa'azi. Idan an ɗauka kan yadda ya bayyana cewa dukkanin ɗan jarida ya kamata ya yi tsoron Allah, ya san cewa Allah zai tambaye shi akan aikin shi. Kenan yana da kyau mutum ya riƙa ba da labari wanda yake na ƙwarai kuma wanda zai kawo kwanciyar hankali ga al'umma, ga waɗanda aka yi domin su, saboda amana ce.
Bayan haka akwai shi ma Centre na Plaidoyer, cewa da wata babbar ƙungiya ita ko mai zuwa tana neman ta kare abubuwa da yawa kuma ta samo 'yanci, ta yi niyyar ita ma ta ba da tukuici ga ita ma Hajiya Maryama da mutanenta bisa jan ƙoƙarin da suka gwada.
Amana ce wato shi harkar jaridar ma gaba ɗayanta ga wanda shi ya san tsoron Allah. Ka ba da labari wanda zai kawo kwanciyar hankali ga al'umma, ka ba da labari zuwa ga 'yan ƙasa saboda hankalinsu ya kwanta, ka ba da gaskiyar labarin, ka ba da abin da ke wakana, ka kauce ma dukkanin waɗansu abubuwa da za su kawo tarnaƙi da tashin hankali da kuma tayar da zaune tsaye a cikin ƙasarka.
Da mun ƙare shi a gaggauce sai a yi hoto de famille. Kuma idan an ƙare photo de famille, Prime Minister zai je gaida bakinmu da suka iso nan. Bismillah.
Wannan shine babban jawabin da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi, kuma muna fatan Allah Ubangiji ya sa wannan jan hankalin zai kai ga 'yan uwanmu 'yan jarida, ya zama na kowanne ya san da cewa abin da yake badawa, labarin da yake badawa labari ne wanda zai kawo kwanciyar hankali ga ƙasar, kuma ya kasance yana ba da labarin cikin hankali kwance, cikin natsuwa, cikin hikima, cikin tsari, ya san a lokacin da yake dukan waɗansu maganganu na fitsara, na cin mutunci, na zagi, na tozarci, ya san ba zai yi shi ba a gaban mahaifi kenan.
Remise cadeau Zakaria. Za a zo nan karrama shi. On peut venir devant, c'est mieux, Diallo. Voilà. Adjudant Banzourou est où? Zakaria. A juya tele ta gani kamar yadda na shaida muku, wato gidan radio na talabijin na ƙasa RTN cikin jan ƙoƙarin da suke badawa, wato suna wallarar da wannan abun a ko'ina cikin duniya, ko'ina a cikin duniya, kuma alhamdulillah. Yawwa, wanga shine za a isar ma General Brigadier Abdurrahman Tchiani.
Yadda kuke gani, alhamdulillah, wannan abu a yaba ne, kuma Wato ita kuma ga nata tukuncin na Hajiya Maryama Sarki Abzin, ita ma za a miƙa mata shi.
Wato nata kado za a ba ta baya.
Kuma Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine gashi nan zai miƙa mata shi, gashi nan tare da ministan sadarwa Sidi Muhammad Raliyo da kuma gwamnan jihar birnin Yamai Janar Brigadier Usman Abdu Haruna. Wannan taro za a iya cewa alhamdulillah taro ne wanda ya kai taro na ayaba ne, kuma wato waɗanda suka kama mata wajen gudanar da wannan shirin gasu nan tawagar su, su ma ana ga jinjina musu, suna ga tasu makala ta godiya kan yadda taron ya
gudana. A ƙungiyarmu wata ke gara haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ƙasa. Idan ba mu manta ba, a kusan har yanzu ba mu fita daga cikin bauta ba. Da akwai abun da ake kira fataucin mutane, wanda ake amfani da 'ya'yanmu ake fidda su ƙasashen waje da niyyar ko da yaudara kan cewa za a samu masu ayyuka ko a samu masu gurbin karatu a ƙasashen waje, wanda ana amfani da 'ya'yanmu mata da ƙananan yara ana saka su cikin karuwanci a ƙasashen waje. A wannan ƙungiya ta shirya tsaf don ta yi aiki a nan ƙasar Nijar don ta ga cewa wannan bauta da ake yi an yaƙe ta ta hannun a Hajiya Maryam Lawali Sarkin Abzin, wanda za ta wakilci wannan ƙungiya a nan ƙasar Nijar. Bayan wannan kuma za ta yi haɗaka da ƙungiyoyi da kuma jami'an gwamnati don ta ga ta yaƙi wannan babbar illa take cuta mu Afirka. Muna fatan cewa duk wanda ke wurin nan zai taimaka ma Hajiya Maryam ta a ga cewa wannan abu da ke cutar mu a nan Afirka an yaƙe shi. Za mu gabatar ma Hajiya Maryam wannan shaida wanda kowa zai shaida. Bayan shi kuma da akwai abu ɗaya da za mu ƙara gabatarwa.
Madalla, sanda mate kaŋ cine no araŋ kaŋ yaŋ go araŋ wane
télévision da shugaba Premier Ministre da za a yi, da an ba da za a yi hoto daga nan, daga nan ba kuma.
Baya ga cine kayna Niger laabo gwamnato jine funa Ali Mahamane Lamine Zeine nga no na.